بأسره الله الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي مولى. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
وقوله إذا تقارب الزمان لم تكد رؤيا المؤمن تكذب.
To kafin mu ɗora,
Na'am.
An ce waiwaye Adan tafiya.
adan tafiya. Na'am, algatuwa.
Akwai bayani da ne game da tawassuli da istigasa,
Na'am.
Wanda bayani ne wanda aka gine shi akan karatun da muka zo na hadisin tawassulin da istigasar.
Haka ne.
Ba wani bakon karatu ne na ɗauko na shigo da shi ba.
Gaskiya ne.
Da haka ba wata hatsaniya na shiga ba, cikin wata hayaniya na shiga ba, kamar da ga alama nake fahimtar wasu na ɗaukan kamar gudunmawa ce na bayar ta irin hayaniyar da ake ciki ta waɗannan kwanakin. To ko kusa ni wannan hayaniya ban shige ta ba. Karatu ne muka zo shi, muka zo kan hadisin Sayyidina Usman ibn Hunayfin, wanda nassi ne akan tawassuli da istigasa da sayyidina Rasulullahi. Na tsaya kuma ne yadda dajiya akai. Wannan hayaniyar da ake in shiganta zan yi, ai ba da wannan salon zan shiga ba, ba da wannan yaren zan yi magana ba. Sharhi kurin ne na hadisin tawassuli da istigasa wanda Shehuna Alqadi Iyad ya kawo shi a babin amsuwar addu'o'in shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama.
Na'am.
Na lura su waɗancananka wannan jawabai da ne sun musu zafi, musamman inda nake tabbatar da cewa duk wanda yake ganin shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya mutu to jahili ne. Na kuma ɗan rankwashi shi Shehul Islami nake ganin baiken yadda yake ganin bambanci tsakanin istigasa ko tawassuli da wanda yake rayayye da kuma wanda yake matacce, inda shi a wajensa yana ganin Sayyidina Rasulullahi matacce ne, kuma akan haka duk bayanansa na haramta tawassuli da istigasa da Sayyidina Rasulullahi akan wannan ya gine su. Da haka su kuma mabiyansa duk ya zamar da su a cikin wannan bata. Don haka da ne ambaci cewa ma'aikin Allah rayayye ne, sai suka ji kamar wani kafirci aka zo da shi.
La ilaha illallah.
Sai suka ji kamar dala da guran dutse, kamar sama ce za ta faɗo.
Subhanallah.
Ya za a ce ma'aikin Allah rayayye ne? Sun yi mummunar fahimta a cikin ba'alin ayoyi na Alƙur'ani, kamar inda Ubangiji tabaraka ta'ala yake faɗa: Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin.
صلى الله عليه وسلم صدق الله العظيم.
To a nan su suna ganin ai faɗin Allah afa in mata aw qutila, ai Allah ya tabbatar cewa ma'aikin Allah zai mutu. Haka na kuma inda Allah yake faɗa wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda afa in mitta fa humul khalidun. Nan ma dai suna ganin ai Allah ya daɗa tabbatar da mutuwa ga sayyidina Rasulullah. Sannan kuma faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala kullu nafsin da'iqatul maut, nan ma suna ganin bayan da za a yi ma'aikin Allah ya zama bai shiga cikin wannan zance na Allah ba. Haka na faɗin Allah tabaraka ta'ala innaka mayyitun wa innahum mayyituna. Ya Rasulullah, ai zaka mutu ne, su ma kuma maƙiyan naka za su mutu. To har suka gangara cikin gangancin, saboda su suna ganin su suna da hujja tabbatacciya ma'aikin Allah ya mutu, don haka matacce ne.
والعياذ بالله.
Suka ɗauko ayoyi inda Allah yake magana, wani yayin yana magana akan gumaka, wani yayin Allah yana magana akan batattu, wani yayin Allah yana magana akan jahilai. Suka ɗaɗɗauko waɗannan ayoyi sai suka ɗora su hukuncinsu akan ma'aikin Allah.
والعياذ بالله.
Kan cewa tun da ya riga ya mutu a wajensu su matacce ne shi yanzu, naka ai duk wani abin da za ka yi, duk wani ɓaɓatu na tawassuli da za ka yi ko wani ɓaɓatu na istigasa da za ka yi, ai wato ihun ka banza kake. Suna ganin ai ba ji yake ba. A nan kuma suna ganin kamar ayoyi da Allah ke faɗa cewa wa ma yastawil ahya'u wala lamwatu inna Allaha yusmi'u man yasha'u wa ma anta bimusmi'in Man fil qubur.
من في القبور.
Naka ta yaya maki Allah yana kabari zai ji abin da wani yake? Haka na faɗin Allah innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'us summa du'a idza wallaw mudbirin. Daga su a nan a tasu fahimtar nan da Allah yake cewa wala yastawi al-ahya'u wala al-amwatu, wato Allah yana nufin da masu rai da matattu ba za su zama ɗaya ba. Kuma su a wajen su rayuwar irin wannan ta rayuwa da kuma mutuwa wacce kowa ya sani, suna ganin haka Allah ke nufi. Da haka kuma suke ɗora wata kwaɓar akan wannan cewa wa ma anta bi musmi'in man fil qubur, ba za ka taɓa jiyar da wanda yake kwance na cikin kabari ba. Suka sake ɗoro wacce a innaka la tusmi'ul mauta wala tusmi'us summa du'a, ba za ka taɓa iya jiyar da matattu ba, kamar da ba za ka taɓa iya jiyar da kurami ba. Irin duk kiran da za ka yi musu ba za su ji ka ba. To wannan irin lalatacciyar fahimtar su kenan game da ayoyi na Alƙur'ani. Waɗancan dai wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a. Da faɗin Allah wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda afa in mutta aw afa in mitta fahumul khaliduna kullu nafsin dha'iqatul maut innaka mayyitun wa innahum mayyituna. Waɗannan ayoyi tabbas ayoyi ne na Alƙur'ani, Ubangiji ya faɗe su, amma Aya ta yi gabas sun yamma, kuma abin da mu kanmu muke faɗan mun yi gabas sun nausa sun yamma. Duk cikin musulunci ba wanda yake da da'awar cewa sayyidina Rasulullahi bai mutu ba.
Haka ba, haka ne.
Da haka waɗannan ayoyi ba mu da wata matsala da su. Afa in mata aw qutila in qalabtum ala aqabikum, ba mu da matsala da wannan, saboda aqida mu cewa sayyidina Rasulullahi ya mutu. Ba mu da matsala da faɗin Allah afa in mitta fahumul khaliduna, aqidar mu cewa ya mutu. Kullu nafsin da'iqatul maut, ba mu da matsala da wannan, saboda ai aqidar mu ce cewa ma'aikin Allah ya rasu. Innaka mayyitun wa innahum mayyituna, ba in ka ja mana wannan aya ka jawo ta ba a mahallinta ba, saboda mun yadda ya rasu. Ina muka sha bamban da 'yan bid'a? Mun yadda sayyidina Rasulullahi ya mutu, mun yadda sayyidina Rasulullahi ya rasu. Inda muka sha bamban da su, mu mun gaskata Allah, mun gaskata ma'aikin Allah akan cewa Allah ya raya shi bayan ya kashe shi. A nan muka bambanta da su. Su a wajensu ya mutu shi kenan har abada, kuma sai ƙiyamus sa'ati. Mu kuwa aƙidar mu kamar da Alƙur'ani ya koyar da mu, sunna ingantacciya ta ma'aikin Allah ta koyar da mu, sayyidina Rasulullahi tabbas an ɗanɗana masa mutuwa, an karɓi ransa, Allah ya kira shi, ya amsa kiran Allah, amma Allah ya raya shi. Da haka a halin a yanzu sayyidina Rasulullahi ba matacce ba ne, sayyidina Rasulullahi rayayye ne. Wannan shine abin da Alƙur'ani yake faɗa ƙarara. To ka jawo man innaka mayyitun wa innahum mayyituna, aba in mitta fahumul khaliduna, aba in mata aw qutila. Ka jawo min kullu nafsin dha'iqatul mauti. To shikenan, naji wannan Alqur'ani ne. To kuma wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun bal ahya'un walakin la tash'uruna, wannan ba alqur'anin bane?
Alqur'ani ne.
Su shahidai waɗannan ayoyin da kuka jawo ba sa aiki a kansu? Shahidai kullu nafsin dha'iqatul maut ba ta aiki a kansu?
To fa.
Ba ɗanɗana musu mutuwa ba su?
An ɗanɗana musu.
Innaka mayyitun wa innahum mayyituna, wannan ba ta aiki akan shahidai?
Tana yi.
Ba su mutu ba?
Sun mutu.
To amma me ya bambanta shahidai da sauran matattu? Bayan sun mutu Allah ya ce ya raya su. Shine ya ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillah, ai gashi ya gabatar da yuqtalu. Wala taqulu liman yuqtalu, kar ku faɗa ga wanda aka kashe. To ai kaga wanda aka kashe shi ai ya mutu. To yace kar ku faɗa ga wanda aka kashe shi a cikin dagar inganta addinin Allah amwatun, kar ku ce musu matattu ne.
Bal.
Saboda me? Saboda bayan mun kashe sun mutun kuma mun raya su. Shi ne yace bal ahya'un walakin la tash'urun.
Lallai.
Rayayyu ne. Saboda me? Saboda Allah ya raya su. Ku ne ba ku san cewa su a halin a yanzu a raye suke ba. Amma shi Allah ya san cewa shahidai rayayyu ne saboda ya raya su. Shi ne kuma a wata aya yake sake faɗa wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Kaka kuskura ka cewa waɗanda aka kashe su a cikin gwagwarmai inganta addinin Allah cewa matattu ne.
matattu
Amma kuma gashi ya ce qutilu. La tahsabanna alladhina qutilu, karkazaci waɗanda aka kashe su To in aka kashe su Yaya kenan?
suka mutu. sun mutu.
Sun mutu. Amma kuma ce la tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan, karkazace su cewa a halin matattu suke. Bal ahya'un inda rabbihim.
Yurzaquna.
Na'am.
Ce suna nan, Ubangiji ya nemi musu goma ta arziki, ya nemi musu garar baki irin ta ƙasaitarsa da karimcinsa da falalarsa, garar yau daban ta gobe daban, haka suna nan a raye. To irin yanda waɗannan ayoyi da kuka jawo mana akan ma'aikin Allah ba su da aiki, ba za su yi karo da waɗannan ayoyi da Allah ya yi magana akan shahidai ba, to haka ba za su yi karo da rayuwar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan ayoyi za a iya jawo wa mutumin da yake cewa ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama bai taɓa mutuwa ba.
Na'am.
Wanda duk ya ce haka, to shi za ka jawo wa afa in mitta fahumul khaliduna, shi za ka jawo wa innaka mayyitun wa innahum mayyitun, shi za ka jawo wa kullu nafsin da'iqatul maut. Amma mu ba za ka jawo mana waɗannan ayoyi ba, saboda ai mun yadda ya mutu, amma kuma ba kamar kai ba. Mu ba mu gaskata shashin alƙur'ani muka ƙaryata shashin alƙur'ani ba, ba mu gaskata shashin sunna muka ƙaryata shashin sunna ba. Mun yi imani da alƙur'ani baki ɗaya, kamar da muka imani da cewa Allah ya ɗauransa kuma kamar da alƙur'ani ya faɗa, to haka kuma ka imani da Allah ya koma masa da ransa kamar da alƙur'anin ya faɗa. Tunda ya ce ya komo da shahidai rawukansu, shahidai rayayyu ne. To yanda muka yadda shahidai sun mutu, haka muka yadda shahidai kuma Allah ya raya su. Fiye da haka kuma muka yadda sayyidina Rasulullahi ya rasu, kuma sayyidina Rasulullahi Allah ya raya shi. Saboda in kana magana shahidai, shine shugaban shahidai, shine uban shahidan, kuma shi ma mutuwar shahadar yayi. In ma shahada kake magana, to bare ko ma ba mutuwar shahada shugaba yayi ba, mafhumul aulawiyati, in har shahidi Allah zai raya shi bayan ya mutu, to yaya kuma annabin Allah, yaya kuma shugaban annabawan Allah? In kana so ka ga ya darajar shahidi take, ya darajar annabi take, to karanto faɗin Allah. Fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim, suwaye a sahun farko? Minan nabi'ina, sannan wasiddiqina, sannan washuhada'i, a biye da su kuma wasalihina, wa hasuna ulaka rafiqa. Dan haka shahidai a martaba ta daraja da ɗaukaka da kusanci a wajen Allah tabaraka ta'ala a martaba ta uku suke. Suwaye a martaba ta farko? Annabawa. Suwaye biye da annabawa? Siddiƙai. To a martaba ta uku shahidai suka zo.
Allah ya ƙara haske.
Da haka ashe a wannan mafhumi, in har Allah ya raya shahidai bayan mutuwarsu, don haka sun zama rayayyu, to ashe rayuwar annabawa ma da Allah ya raya su bayan mutuwarsu ma, ashe ba ma irin rayuwar su shahidanci ba.
Ta fifice.
Ashe tasu rayuwar gaba take da irin rayuwar shahidai.
Ta fifice ta.
Amin. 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 Amma bari mu tafi wajen malaman musulunci mu ji me suke cewa. Mu tafi ga zahiriya. Al'allama Ibn Hazmin Al'andalusi.
Al'andalusi. Algabtu malam.
Allah ƙara masa yadda. Yana cewa amma shuhada'u fa inna Allah azza wa jalla yaqulu wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun bal ahya'un walakin la tash'urun. Baqara aya ta 154. Ce ga abin da Allah yake faɗa a game da shahidai. Kar ku kuskura ku faɗa ga waɗanda aka kashe su a cikin inganta addinin Allah, mujahidai waɗanda suka yi shahada, kar ku kuskura ku kira su da cewa amwatun, matattu ne, bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna. Su shahidai rayayyu ne To ta farkon na jawo ko? Bal ahya'un walakin la tash'uruna. Rayayyu ne su shahidai, ku ne ba ku san haka ba. Sannan ya sake faɗa wa qala ta'ala wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Farihina bima atahum Allah min fadlihi, har zuwa ƙarshen waɗannan ayoyi. To abin da Ibn Hazm yake cewa wala khilafa bainal muslimina anna al-anbiya'a alaihimus salamu arfa'u qadran wa darajatan wa atammu fadilatan inda Allah azza wa jalla wa ala karamatan min kulli man dunahum wa man khalafa fi hadha falaysa musliman.
La ilaha illallah.
Ibn Hazm yake cewa babu saɓani ko na misƙala zarratin tsakanin malaman musulmi a cikin cewa annabawan Allah alaihi salamu, idan wannan ita ce darajar shahidai, to darajar annabawan Allah ita ce mafi ɗaukaka, mafi cika a wajen Allah, kuma girmansu a wajen Allah shine mafi ɗaukaka daga dukkan wanda ba annabin Allah ba. Kuma duk mutumin da yake da wani ƙudiri na cewa akwai wani wanda yake sama da annabawan Allah, ya ce wannan mutum ba musulmi ba ne, kafiri ne. Ashe inda za ka ƙudirce cewa shahidai rayayyu ne amma annabawa matattu ne, wato Ibnu Hazm yana cewa kafiri kake,
Ka fita daga musulunci.
saboda kana cewa ga wani wanda gaba yake da annabawan Allah. Duk mai ƙudirin cewa akwai wanda yake gaban annabawa a musulunci kafiri ne.
La ilaha illallah.
A duk bayi babu kamar annabawan Allah.
Gaskiya ne.
Daga su kuma sai siddiƙai.
Na'am.
In muka komo waccan kasassaɓa da suka biyo suka gina akan cewa matacce ne, wal iyadu billahi.
Wal iyaz billah.
Sayyidina Rasulullahi ya mutu amma ba matacce ba ne.
Na'am.
Sayyidina Rasulullahi ya mutu amma rayayye ne.
Masha Allah, masha Allah.
Sayyidina Rasulullahi ya mutu amma rayayye ne. Wannan ita ce aqidar musulunci.
Na'am. Gaskiya ne.
Ya mutu amma rayayye ne.
Na'am, algatu malam.
Kamar da shahidi ya mutu amma rayayye ne.
Haka yake, algatu malam.
Wanda kuma duk ya ce shahidi matacce ne ya kafirta,
Gaskiya ne da nassin Qur'ani.
saboda ya ƙaryata Allah.
Gaskiya ne.
Allah ya ce bal ahya'un, kai ka ce matattu ne. Me kai ka ƙaryata Allah. Da haka wannan shine haɗarin da magana ce wannan mai haɗarin gaske. Duk mai ƙudurin cewa sayyidina Rasulullahi matacce ne, in za a bi diddigin maganarsa ba zai tabbata a musulunci ba, ya yi sallama da musulunci, ya kafirta. A lokacin da shi yake ganin wasu kafirai yanzu gani suke muka ce ma ke Allah raye ne, gani suke mun yi kafirci.
Oi.
A lokacin da su ne tsindim a cikin kafircin.
Oi.
A duk mai aƙidar cewa sayyidina Rasulullahi a yanzu matacce ne ya gama kafirta.
Gaskiya ne.
A sayyidina Rasulullahi ya mutu, amma sayyidina Rasulullahi rayayye ne.
Gaskiya ne.
Saboda me? Saboda Allah ya raya shi bayan ya mutu.
Na'am.
Laka waɗancan ayoyi da suke jawo mana a wannan babi na tawassuli da istigasa, inda suke cewa gashi nan ai Allah yana cewa innaka la tusmi'ul mauta. To bayan ya mutu wani tawassuli za a yi da shi, wace istigasa za a yi da shi bayan ya baya ji? Ga abin da Allah yake cewa innaka la tusmi'ul mauta, baka isa ka ji yadda matattu ba. To shi kansa manzon Allah an ce ba zai iya jiyar da matattu ba, to yaya wani manzon Allah zai iya jiyar da matacce? Wal iyazu billahi, su a wajen su shi ma'aikin Allah shine matacce din. Da haka ba wanda zai iya jiyar da ma'aikin Allah a jahilcin su.
Na'am.
Wa ma anta bi musmi'in man fil quburi, ai sayyidina Rasulullah yana bina a cikin kabari. Ga abin da aya take cewa ba za ka iya jiyar da wanda yake cikin kabari ba. Annabi ne bare waliyi, su haka suke fassara ayoyin. To fassara ayoyin da wannan ma kun tukurmin jahilci ne. Na farko dai aya da Allah yake cewa innaka la tusmi'ul mauta, ba matattu marasa rai Allah yake nufi ba.
To.
Matattu waɗanda Allah yake nufi, wato matattu, wato yana nufin batattu, batattu da Allah bai nufe su da shiriya ba, su ne a gwaninta ta Alƙur'ani Allah yake sakar musu lafazin matattu. Innaka la tusmi'ul mauta, ya Rasulullahi, waɗanda duk ba mu nufe su da shiriya ba, duk irin wa'azin da za ka yi musu, duk gargaɗin da za ka yi musu, duk irin Alƙur'anin da za ka karanta musu, ba za su ji ka ba. Ji na shiriya, ji da zai amfane su, ba za ka iya jiyar da su ba, ya Rasulullahi. Haka na faɗinsa, wa ma anta bi musmi'in man fil qubur, ya Rasulullah, ba za ka iya jiyar da waɗanda mata ne abin da suke a cikin ba su da maraba da wanda yake binne a cikin kabari ba. Shi ma ba matattun da suke kwance a kaburbura Allah yake nufi ba anan. Shi ma kafirai waɗanda Allah bai nufe su da shirya ba, su Allah yake nufi. Saboda idan muka komo yanzu cikin ayar wa ma anta bi musmi'in man fil quburi, in muka komo za mu ji inda Ubangiji tabaraka ta'ala yake faɗa. Allah yana cewa wa ma yastawil a'ma wal basiru, makaho da mai gani ba za su zama daidai ba. Shi ma anan ba makahon mara ido Allah ke nufi ba, mai ganin ba mai gani na ido Allah ke nufi ba. Wato mumini da kafiri shi Allah ke nufi ana. Wa ma yasawil a'ma wal basiru, da mumini da kafiri ba za su zama ɗaya ba. Ko da kuwa muminin makaho ne, kuma ko da kafirin mai gani ne, To ma yasawil a'ma wal basiru shine yace wala zulumatu wala nuru, da dufai da haske ba za su taɓa zama ɗaya ba.
ba su daidai ba.
Wato shiriya kenan da ɓata, shiriya da ɓata ba za su taɓa zama ɗaya ba. Wala zillu wala haruru, wala inuwa wala garjan zafin rana ba za su taɓa zama ɗaya ba. Wato aljanna kenan da wuta. Wannan duk gwaninta ce ta larabci Allah, amma da yake gwarawan gwasaro ne, Alƙur'ani ya gaba sun nausa sun yamma. To yanzu nan in ya zama wannan duk abubuwan na zahiri ake nufi, me Allah ya ce mana kenan? Waye bai san cewa makaho ba ɗaya yake da mai gani ba? Dan Allah ya zo ya ce mana wa ma yastawil a'ma wal basiru, me kenan ya ce mana? Wannan ya zama tasirul hasili wanda ba zai a same shi a cikin zancen Allah ba. Ko ka ce mana la tastawi zulumatu wala nuru, waye bai san wannan ba? Ko ka ce mana la yastawi zullu wala harur, waye bai san wannan ba? Amma ba haka Allah ke nufi ba. Nan al'ama wal basir ana nufin mumini da kafiri. Az-zulumatu wan nuru ana nufin wato shiriya da kuma bata. Shine yace Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nur. Allah shine majibincin muminai, bayinsa muminai, shine mai shiryar da su, shine mai fishe su daga cikin dukkan kafirci da bata zuwa hasken imani da shiriya. Shine yake cewa nan wala zulumatu wala nur. Ba gashi nan ba a cikin dai bakarar yana faɗa summum bukumun umyun fahum la yubsirun. Summun bukumun umyun fahum la yubsirun. Suwaye summun bukumun umyun? Kafirai, waɗanda ba su imani da manzan Allah ba, waɗanda suka ƙaryata Alƙur'ani, waɗannan su ne summun, kurame gabaran jin gaskiya. Saboda sun ji Alƙur'ani amma ba su saurare shi sauraro na gaskatawa ba, su gaskata Alƙur'ani ba, da haka jin su ba shi da amfani, da haka ake rasu da kurame.
Bukumun bebaye gaburan faɗar gaskiya, ba za su taɓa faɗar gaskiya ba. Ko da sun san gaskiyarka, ba za su yi itirafi da ita su fito su faɗi cewa kai ne akan gaskiya ba. Umyun, makafi ne gaburan ganin gaskiya, saboda ga ta nan Allah ya aiko ka da ita ƙarara, amma sun makance gabaran ganinta, sun kasa gani. Yanzu waɗannan da Allah ya saki summun bukumun umyun a kansu, makafi ne na ido? Kurame ne na kunne? Bebaye ne na baka? Idanunsu tarar mazazai da shi, kunnuwansu tangararau da ita, bakunansu kuma a rangaɗaɗau suke. Amma Allah ya kira su summun bukumun umyun, kuma Allah ya ce fahum la yubsirun. Wannan kaga ba gani ake nufi na abin da za ka gani na zahiri ba, ba za su iya ganin gaskiya ba. Amin. Shi ne Allah yake amfani da wannan salo yake cewa ma yastawil ahya'u walal amwat. Rayayyu muminai kenan ba za su zama daidai da matattu, wato kafirai ba. Inna Allah yusmi'u man yasha'u, Allah ne yake iya jiyar da wanda duk ya so daga bayansa, ya jiyar da shi shiriya, ya saurare ta sauraro na karɓa, ya zama ya shirya. Amma wa ma anta bi musmi'in man fil qubur, ya rasulullahi, waɗanda aka binne su a cikin kaburburan bata da kafirci, ba za ka iya jiyar da su shiriya da imani ba. Innaka la tahdi, fassara wannan, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Shine fassarar innaka la tusmi'ul mauta wala tusmi'us summa du'a idza wallaw mudbirin. Amma in matattun ake nufi na zahiri, ai ba sai ya je da su ba, ai suna ji dama. Ina suka kai Bukharin nasu? Ina suka kai Muslim din nasu? Sunnar da suke cika baki suke da ina suka kai ta? Duk sun ƙaryata yau, sun kafirta da sunnar, har suke da aƙida cewa na cikin kabari baya jin wanda yake a raye. Ai duk wanda ya ce na kabari baya jin wanda yake a raye a sararin duniya, wannan ya ƙaryata manzon Allah. Da aka yi dagar Badar, aka kashe kasassun mushrikai, aka zuba su a cikin rijiya, sayyidina Rasulullahi bai zo ya tsaya a kansu ba, ya yi magana da su? In ba sa ji, yaya ma'aikin Allah zai zo ya tsaya a kansu har yana magana da su? Yana cewa ko kun samu abin da Ubangijin ku ya muku alkawari gaskiya? Yana nan cikin Buhari, yana nan cikin Muslim. Ƙarya ne kenan ko?
Wane mutum, wal iyaz billah.
Suka shiru, ma'aikin Allah ce to ni na samu abin da mahalicci na yi min alkawari, na same shi gaskiya. Sai na Umar a lokacin irin wannan fahimtar ta kuskure ita yake da ita, sai ya ce da ma'aikin Allah, ya ce ya Rasulullahi, ya za ka yi magana da wanda ba jin ka yake ba? Sai ma'aikin Allah ya ce wallahi Umar, ba ku bi su jin abin da nake faɗa. Ce wallahi Umar, ba ku fi su jin abin da nake faɗa ba, amsa ce ba za su iya bani ba, amma suna ji na. Sannan ka zo ka jawo mana ma an tabi musulmi man fil quburi, ka ce zahirin ake nufi? A batattu ake nufi, ba wanda ya isa ya ji yadda wanda Allah ya batar da shi. Duk ayar da zaka ja masa alqur'ani, duk hadisin da zaka ja masa na ma'aikin Allah, ba zai iya ratsa shi ba, zai iya karɓarsa ba.
Da ya bata.
Saboda innal huda hudallahi.
Allah.
Shiriya ta Allah ce shi shi kadai.
Gaskiya ne.
Shine mai shi yadda wanda ya ga dama, ya ɓadda wanda ya ga dama.
wanda ya ga Na'am.
Amin, amin. Da haka wannan aya ba da manzan Allah take ba, ba cewa take manzan Allah in muna cewa ya Rasulullahi khudh bi yadi baya jin mu ba, ba da manzan Allah ake, wal iyazu billahi. Sa'a ma ta hukumun. Ai ba manzan Allah ba, Abu Jahal ma yana ji.
Gaskiya ne.
Abu Lahabin ma in ka je ka tsaya a gaban kabarinsa kai magana da shi, yana jin ka.
Wai. Wai.
Ko Fir'auna yana ji. Dan tsabar bakin jahilci ku zo ku ɗauko ayoyi ku dinga ɗora su akan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Kuma ga wata ayar da Allah ya daɗa fitowa da wannan ma'anar, ya daɗa buga tambari akan abin da nake faɗa. Wa ma anta bihadil umyi an dalalatihim in tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina fahum muslimun. Ashe man fil quburi, wato alladhina la yu'minuna bi ayati llahi, sune man fil quburi, ba annabawa ba, ba waliyai ba. Ma anta bi musmi'in man fil quburi, wato alladhi la yu'minu bi ayati llahi shine man fil quburi.
shine man fil quburi,
Shine yace wa ma anta bi hadil umi an dalalatihim in tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina fahum muslimun.
Allahu akbar.
Kuma an ƙaro muku wata ayar, wannan anamlu take 81, mutafi la'arahu 179. Wala qad zara'ana li jahannama kathiran min al-jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kalan ami bal hum adallu ulaika humul ghafilun.
Sadaqallahu al-azim.
Daka in ma za yi magana ala haƙiƙa ma wannan aya ba tana magana da na kaburbura ba ne, ba tana magana da batattu, wato matattu ba ne. Ku da kuka ɓace gabanin gaskiyar da Alƙur'ani ya koyar da gaskiyar da manzon Allah ya koyar, ku ne man fil quburi, da ku ake. Duk ayoyin da za mu jawo muku ba za su amfane ku ba saboda Allah bai shirye ku ba. Duk sunnar da za mu kawo muku ba za ta shirye ku ba saboda Allah bai nufe ku da shirya ba. Da ku ake, ba da wani ba. Ku ne mauta ɗin da Alƙur'ani yake nufi, ku ne man fil quburin da Allah yake nufi. Innaka la tusmi'ul mauta, da irin ku irin ku ake waɗanda Allah bai nufa da shirya ba. Wama anta bi musmi'in man fil quburi, da irin su irin su ake
haka ne,
waɗanda Allah bai rubuta musu arzikin shirya ba.
Allah ka kiyashe mu.
Masu aƙidar annabi ya mutu, da haka matacce ne,
wal iyaz billah,
da haka baya jin kowa. Kuma shine dai na faɗa ai ashabul qalibi a Bukhari, a Muslim, bayan an kashe mushrikan, shi yasa na ce muku Abu Jahal yana ji, Abu Lahabin yana ji, Fir'auna ma yana ji, a yau ɗin nan duk suna ji. Kuma faɗar manzon Allah ba faɗata ba. Kuma su koma Buharin da suke da'awa, su koma Muslim ɗin da suke da'awa, anan aka faɗa haka. Badar,
na'am,
yasa aka tattara kasassun Badar aka zuba su a cikin rijiya.
Na'am.
Thumma ja, sannan sayyidina Rasulullah ya zo hatta waqafa alaihim. Ma'aikin Allah ya tsaya akan gawurakin mushrikai suna cikin wannan rijiya. Wa nadahum bi asma'ihim.
La ilaha illallah.
Manzon Allah ya dinga kama sunan su, wane wane wane, yana kiransu da sunan nakinsu.
To. Na'am.
Ya fulana ibn fulanin wa ya fulana ibn fulanin, ya kai wani dan wani, ya kai wani dan wani, ya kai wani dan wani. Hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqan? Ko kun samu abin da mahaliccin ku ya muku alƙawari gaskiya? Fa inni wajadtu ma wa'adani rabbi haqqan. To ni na samu abin da Allah ya yi min alƙawari gaskiya. Haka tunda ba ku da ikon ku bani amsa, ga amsar nan.
Ni na samu.
Fa qala lahu Umaru.
To.
Abu Hari da Muslim. Umaru yace ya Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam,
tukhatibu min aqwamin ajayyafu. Yanzu ya Rasulullahi, mutanen da sun zama gawarwaki su kake magana kuma da su? Faqala, sai sayyidina Rasulullahi ce da Umaru, wallazi ba'athani bil haqqi, ina rantse maka Umaru, Da sarkin da aiko ni da gaskiya, ma antum bi asma'a lima aqulu minhum.
na'am, min La ilaha.
Wallahi ba ku fi su jin abin da nake faɗa ba.
Da rantsuwa.
Walakinnahum la yastati'una jawaban, amsa ce kurin ba za su iya bani ba. Su fa kafiran
suna ji.
In kafiri, manzo Allah ya ce da Umaru, Umar bai fi kafiri jin abin da yake faɗa ba. Yaya mumini?
Wai.
Ya shugaban halitta?
Wai. Sun babu aula.
Ashe idan in ka je ka tsaya a kabarin kafiri yana jin ka, to ashe min babi aula sayyidina Rasulullahi a ko ina kake a sararin halitta in kai magana shi zai ji ka. Tunda kafiri ma in ka je gaban kabarinsa ka tsaya kai magana da shi yana jin ka. To ai bai kamata a mafhumul aulawiyati ba zai yi Allah ya daidaita ma'aikin Allah da kafirai ba, da halin kafirai.
Shattana. Shattana.
Ya zama irin yadda sai an tsaya a gaban kafiri an yi magana da shi zai ji, sannan manzan Allah ma ya zama sai ka je gaban kabarin zai ji ka? Ba zai yiwu ba.
Ina. Na'am.
To mu tafi zuwa gaba.
Allah gafarta malam.
Mu ƙyale, na yi dajiya game da hujjojin da suke kawa, ban taho kan namu hujjojin ba.
To Allah gafarta malam.
Yanzu zan fara shiga cikin namu.
To Allah gafarta. Na'am.
Wannan din nasu ne.
Na'am.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amin. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel.
Ya hayyu ya qayyum. Na'am.
Na gama yi muku yar dajiya takaitacciya game da hujjojin da suke kawowa. Na farko dai akan su tabbatar da cewa sayyidina Rasulullahi matacce ne, wal iyazu billahi, a bakin su ba a bakin mu ba. Sayyidina Rasulullahi raye ne. Sannan na biyu, da a wasu ta cewa ma'aikin Allah baya jin mai tawassuli a yanzu bayan mutuwarsa, baya jin mai istigasa saboda ya mutu. To mun an gije wannan, an gaya musu kafiri ma yana ji, ba ma shugaban halitta ba, kafiri ma yana ji, kafirin da ya mutu ma yana ji in aka yi magana da shi. Bare mumini, bare annabin Allah, bare shugaban annabawan Allah. To mu taho kan ba'alin hujjojinmu akan rayuwar shugaban halitta, cewa bayan ya mutu kuma Allah ya raya shi, da haka rayayye ne. Kamar da Imamu al-Busiri yake faɗa, khayyaruhu fakhtara ala rafiqin law arada al-baqa'a kana al-baqa'u wa huwa baqin billahi fi kulli halin qabla mautin wa ba'da mautin sawa'u.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Shine bawan da ran nasa ma da za a ɗauka ma sai da ma aka nemi izininsa, sai da aka nemi zaɓinsa, aka ba shi zaɓi. In yana so shi kenan ya zarce, ya yi ta zarce.
La ilaha illallah.
Ba mutuwar. Innaka mayitun ba zai karo da wannan ba. Kullu nafsin dha'iqatul mauti ba zai karo da wannan ba. Saboda me? Saboda yamhu Allahu ma yasha'u Wa yuthabbitu wa indahu ummul kitabi.
wa yusabbitu. Haka yake.
Da ya zaɓa hakan, hakan za a yi masa.
Sai ko sai a shafe.
Allah ya ce ai in mun rubuta abin da muka rubuta din, muna da damar kamar da muka rubuta ko mu shafi abin da muka rubuta.
Haka yake.
Shi ya rubuta kullu nafsin za'iqatul mauti, in ya ga dama zai iya togace ma'aikin Allah ya ce banda Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce innaka mayyitun
wa innahu
wa innahum mayyituna. Inda ya zaɓi kar a kashe shi, zai ce to shikenan a yanzu Na shafi innaka mayyitun, na mayar da kai innaka hayyun.
banda shi. Fa innahum mayyituna.
Sai kaka kuma.
Ba abin da za a yi, ba abin da za a yi.
Fa'alun lima yuridu.
Wandara ne.
Da ba zai masa ba zai bashi zaɓi? Zaɓi aka bashi.
Ƙwarai kuwa.
Khayyaruhu fakhtara ala rafiqin. Zaɓi aka bashi.
Ka tafi ka rusku da arrafiqul ala ko kuwa ka zauna? Ya ce arrafiqul ala, arrafiqul ala. Law arada albaqa'a Kana albaqa'u, da wanzuwar ya zaɓa da ya wanzu, amma fa huwa baqin billahi fi kulli halin qabla mautin wa ba'da mautin sawa'u.
Kana albaqa'u.
Tare da ya zaɓa a ɗauran nasa, amma kuma Allah ya kuma wanzar da shi bayan ya ɗauran nasa. Baƙin billahi, wanzajje ne da wanzarwa Allah.
Na'am.
Fi kulli halin, a kowane hali nasa. Sai na Rasulullahi a lokacin da yake a rayan ba wanzajje ne da rayuwarsa ba, wanzajje ne da wanzarwa Allah. A bayan an ɗauran nasa ma baƙin billahi, sai na Rasulullahi wanzajje ne da wanzarwa Allah tabaraka ta'ala. Da haka qabla mautin wa ba'da mautin sawa'u, Daidai wa daida yake ga sayyidina Rasulullahi kafin a ɗauransa da bayan an ɗauran nasa.
Duk ɗaya. Duk ɗaya.
Shine yake cewa hayati khairul lakum wa mauti khairul lakum.
Shikenan, duk ɗaya.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To daga hujjojinmu daga Alqur'ani, inda Alqur'ani ya nuna ƙarar cewa sayyidina Rasulullahi rayayye ne, faɗin Allah: wala tankihu azwajahu min ba'dihi abadan. Bayan ya ce wa ma kana lakum an tudu Rasulallahi wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan inna dhalikum kana inda Allahi azima. Ahzabu 53. Bai halatta gare ku, ku muminai, ku auri matan ma'aikin Allah ba a bayansa, wala matansa wala kuyanginsa, bai halatta ku aura ba a bayansa har abada. Ubangiji ya ce yin haka a wajen Allah gurin gundumin laifi ne.
La ilaha La ilaha illallah.
Azima. Laifi ne ba ƙarami ba.
Subhanallah.
Gagarimi a wajen Allah. Kuma ya ce abadan, Har abada.
har abada. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Sau da dama aka zo kan wannan aya ana tafiya akan cewa wannan haramci na matan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, Ubangiji wato fuskar haramta su da Allah ya yi ga muminai ta babin wato kasancewar matan ma'aikin Allah uwaye ne gare mu, inda Allah yake cewa azwajuhu ummahatuhum, su matan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama uwayen muminai ne. To, wanda ya fitar da lamarin da haka, iya abin da Allah ya haska masa ke.
Haka ne. Zalika mablughu.
Amma wannan fahimtar ba inda za ta ji.
Haka fa.
Ba mai ɓullewa ba ce.
Haka fa.
Ba saboda uwayen muminai matan ma'aikin Allah suna a matsayin uwayenmu Allah ya haramta aurensu ga muminai ba. A saboda ma'aikin Allah rayayye ne har bayan mutuwarsa, don haka aurensu, igiyar aurensu tana nan a ƙudire, don haka aurensu ya zama haramun. Ba saboda wai cewa wa azwajuhu ummahatuhum ba. Azwajuhu ummahatuhum, wannan umumar ba umuma ce hissiya ba, umuma ce ma'anawiya, umuma ce ta tashrifi, ba umuma ce ta takalifi ba. Wannan umumar ta matan manzan Allah babu takalifi a ƙarƙashinta, tashrifi ne zallarsa, amma babu takalifi a ƙarƙashinta. Umumatu tashrifin la umumatu takalifin.
Algaba mala.
Wa azwajuhu ummahatuhum.
Tashrifan.
Dalili na?
Na'am, algaba mala.
Ma'aikin Allah bai haifi 'ya'ya mata ba?
Ya haifa.
Bai aurar da su ba?
Ya aurar da su.
Idan da saboda kasancewar matan manzan Allah uwayen muminai ne aurensu ya haramta, da auren 'ya'yan manzan Allah ya haramta, saboda 'ya'yan manzan Allah 'yan uwan muminai ne.
Yan uwan mu ne. Haka ne. Mutum ko baya aure uwarsa ba.
Amma ya aura wa Aliyu.
Ƙwarai kuwa.
Ya aura wa Usmanu.
Haka yake. Ƙwarai.
Har biyu.
Haka yake.
Ya aura wa wasunsu.
Haka ne.
To yaya za ka auri 'Yar uwarka.
Eh, ba a aura ba. Inda 'yar uwa ce hissiya.
Me hukuncin auren 'yar uwa?
Haramun ne.
To yaya mumini zai auri 'yar ma'aikin Allah? Da wannan umuma ta matan ma'aikin Allah umuma ce ta takalifi, to da ba za ta takaita a kansu auren su kurin ba, da sai ta haɗe auren 'ya'yan da suka haifa da 'ya'yan da matan manzan Allah suka haifa, da shi ma wannan takalifin ya yi saraya ne a ciki. Da haka zai zama ba wani mumini da zai halatta kuma ya auri 'ya'yansu. Amma sai gashi muka ga auren 'ya'yan ma'aikin Allah bai haramta ba. Ashe kasancewar matan ma'aikin Allah uwayen muminai, ashe ba ta wannan fuskar aurensu ya haramta a bisa muminai ba. Ta wace fuska to ya haramta? Ta fuskar cewa aurensu yana nan har bayar mutuwan manzon Allah, suna nan a matsayinsu matan manzon Allah ne, matan aure ne, saboda mai gidansu bai mutu ba, ko kuma ka ce ya mutu amma kuma rayayye ne, saboda Allah ya raya shi. Amin. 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 Lokacin mu ya ja, da haka sai na sharɗe wasu abubuwa. Amin. To, mu tafi hujja
Masha Allah.
ta gaba. Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama yana faɗa a hadisi ingantacce wanda aka ruwaito ga Sayyidina Abu Huraira. Manzo Allah yana cewa ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salama. Maki Allah yana cewa ba wanda zai sallama gare ni a bayan wafatina face sai Allah ya komo min da raina in amsa masa sallamar da ya mun. Wato ba kurin in ji shi ba, in ji shi kuma in amsa sallama. Idan yana da kunne irin kunnuwan zaɓaɓɓu yardaddu, irin waɗanda Allah yake cewa kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, in ka samu irin wannan sam'in sai ka ji shi.
Gaskiya.
Idan baka samu irin wannan kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi din ba, to zai faɗa, ya faɗa, amma kai kai ne baka ji ba. Kamar da yake cewa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu.
Haka yake. Na'am.
To wannan malamai sun fuskantar da wannan hadisi gaba ɗaya dai malamai sun tabbatar da cewa wannan hadisi ijma'i ne na malaman musulunci, ya tabbatar da cewa Ubangiji ya raya Sayyidina Rasulullahi a bayan an ɗauransa, an raya shi. Daka kuma wannan karmu yi fassara irin ta gaɓotarawan.
Na'am, arga
Ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi hatta arudda alayhi. Kan mi bahagwar fahimta ce a duk sanda kuma aka yi sallamar aka komo sa da ran, wato shikenan in ya amsa kuma sai a sake zarewa, sannan in wani ya sake yin sallamar kuma sai a sake komowa, sannan kuma in ya sake amsuwa sai a sake wannan irin fahimta su wancanan ka ce.
Sake.
Abinda hadisi yake nufi, daga lahaza ta farko bayan wafatinsa, farkon wanda ya fara yin gaisuwa gare shi, to an komo masa da rai. Daga lahazar farko da aka fara yin gaisuwa gare shi, to daga wannan lahazar an komo masa da ransa, kuma daga wannan lahazar ya dinga amsuwar gaishe-gaishen masu gaisuwarsa kenan. Shine abin da hadisi yake nufi. Amma malamai sun yi bayanai da dama akan fuskokin shi wannan hadisi.
Shi ya rawaito shi wannan hadisi? Wanda ya rawaito shi?
Abu Huraira.
Nuna.
Ko littafin kake nema yana nan a Abu Dawuda,
To na
amma babu mai shakku a cikin ingancinsa. Sahihi ne, ba wanda bai yadda da ingancinsa.
Na'am.
A wajen ɗan Taimiyya sahihi ne, a wajen Albani sahihi ne.
Ya hau tudu.
Ai ana tafi ma, ai za ku ji inda Shehul Islami ya yi kwan gaba kwan baya, za ku ji inda ya tufka da warwara.
Ya saba.
Za ku ji kuma irin yadda Albani ya zare kan sakali ya caccaɓawa wanda yake da ja akan cewa annabawa suna sallah bayan mutuwarsu.
To rayayyu ne kenan.
Eh, muna tafi.
Na'am.
To hadisi na gaba shi kuma ga Sayyidina Anas.
Na'am.
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-anbiya ahya'un yusalluna fi quburihim. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce annabawan Allah rayayyu ne. Ko da an ɗauran su, amma Allah duk annabin Allah dawo masa da ransa Allah yake. Saboda ƙauri ne na Allah cewa kullum nafsin za'iqatul mauti, to ana ɗanɗana musu mutuwar su ma, amma bayan an ɗanɗana musu mutuwa to Allah kuma yana komo musu da rawukansu. Da haka al'anbiya ahya'un, annaban Allah gaba ɗayansu rayayyu ne. Kai hasali ma manzo Allah ya ce yusalluna fi quburihim, har sallah suke a cikin kaburburansu.
Subhanallah.
Duk annabin Allah kabarinsa masallaci ne gare shi,
La ilaha illallah.
sallah yake,
Subhanallah.
ba makwanci ba ne, masallaci ne.
Ihrabi ne.
Ahya'un yusalluna fi quburihim. Bazzaru ma ya ruwaito shi, Abu Ya'la ya ruwaito shi, dukkaninsu kuma ingantattu. Illa shi lafazin Abu Ya'la maimakon lafazin al'anbiya ahya'un fi quburihim yusalluna, to lafazin Bazzaru shine ya bambanta, al'anbiya ahya'un yusalluna fi quburihim. Shi ko lafazin Bazzaru da Abu Ya'la al'anbiya ahya'un fi quburihim yusalluna, duk abu ɗaya ne.
An gabatar da gaskiya ne.
To hasali ma al-Imam al-Baihaqi littafi yayi musamman, littafi yayi sukutum. Al-Hafizul Baihaqi ya littafi, sunan littafin nasa Hayatul Anbiya fi quburihim, rayuwar annabawa a cikin kaburburansu. Ba ma shugaban annabawan ba, a dukkanin annabawa rayuwarsu a cikin kaburburansu, akan haka yi littafi sukutum. A ciki ya rawaito na hadisi ga Sayyidina Anas yake cewa ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, innal anbiya ala yutrakuna fi quburihim ba'da 40 laylata. Annabawan Allah, al'ada Allah ta gudana a cikin su, Ubangiji baya barin annabawansa su kwana 40 a cikin kaburburansu. 40 ba za ta cika ga mutuwar annabin Allah ba sai Allah ya raya shi kuma Allah ya ɗauke shi daga kabarin. Innal anbiya la yutrakuna fi quburihim ba'da 40 laylatan walakinnahum yusalluna bayna yaday Allah azza wa jalla. Allah zai raya su su ta sallah suna gani ga Ubangiji tabaraka ta'ala a koda yaushe suna gabanin Ubangiji saboda suna cikin gani da Allah, suna cikin sallah hatta yunfaha fi suri, har a tashi a busa ƙaho. To sannan mu taho gaba na tsatsallake na tafi hujja ta gaba da ya daɗa kawowa mai tabbatar da rayuwar annabawan Allah hatta bayan sun mutu Allah yana sake raya su. Yake faɗa ya kawo hadisin mi'raji na Sayyidina Rasulullah, hawa sama da aka yi da manzon Allah inda ya gamu da annabawan Allah. Yake cewa Sayyidina Rasulullahi a wannan dare na Isra'i da Miraji Ra'a Musa alaihi salamu qa'iman yusalli fi qabrihi. Sayyidina Rasulullahi a daren Isra'i da Miraji ya ba mu labarin cewa ya ga Annabi Musa da ya wuce daidai kabarinsa, sai ya ga Annabi Musa a kabarinsa yana sallah. Sun mar'ahu ma sa'ir anbiya alaihim assalam, sannan ya sake ganin Annabi Musa har wa yau tare da sauran annabawan fi Baitul Maqdisi, a Baitul Maqdisi. Sun mar'ahum fi samawati, sannan kuma ya sake ganin annabawan a raye a sammai, ya ga Annabi Adamu, ya ga Annabi Yahaya, ya ga Annabi Isa, ya ga Annabi Idrisu, ya ga Annabi Harunu, ya ga Annabi Yusufu, ya ga Annabi Ibrahimu, ya ga Annabi Musa. Waɗannan in kowane ɗaya daga cikinsu ka ce masa matacce, baka ƙaryata manzan Allah ba? A Ibrahimu yana raye, Musa yana raye, Isa yana raye, Yahaya yana raye, Idrisu yana raye, Harunu yana raye, Adamu yana raye. Amma shi shugaban halitta a wajen 'yan bida'a yana a mace. Zaka haɗin ka ce ma raye ne ma ka gaggaɓo wani saƙo. Amma ga shi nan a Buhari, a Musulun, Musa a raye yake, Isa a raye yake, Ibrahimu a raye yake, Yahaya a raye yake, Idrisu a raye yake, Adamu a raye yake, duk ya gansu har ya gaisa da su. Ta yaya har za ka gaisa da matacce, har kai magana da matacce? Ba su suke jawo mana aya ba, ma anta bi musmi'in man fil quburi. To annabawan, waɗannan annabawan man fil quburi ne, amma har suka yi masa maraba, kamar da Buhari ya kawo, Muslim ya kawo, suka yi masa addu'a ta gari. Musa a mace yake, man fil quburi ne, amma har ya dinga zariya tsakanin Musa da tsakanin gani da Allah har sau 9. Irji ila rabbika fas'alhu takhfifa. Duk matacce ne ake magana da shi ko? Kuma duk matattun ne ya kwashe mana sifofin su, ya gaya mana ga kamar wane, ga kamar wane, ga kamar wane.
Rabin kyau.
Wani yana cewa tas da shi, kal da shi, yana cewa kamar yanzu ya fito daga wajen wanka. Wato duk matattu ne ya haɗu da su ko? To don haka ko kun ƙi ko kun so, dole in faɗa kuma in sake faɗa, jahili ya ji daɗinsa. Kuma kowaye wannan jahilin da shi nake. Kuma na ɗauke ma da ina cewa ba dan shehul islam, to ko shehul islamin ni jahili ya ji daɗinsa. Akwai jahilin da ya jahilci wannan hadisan na manzan Allah? Akwai jahili kamar jahilin da ya jahilci cewa Allah ya raya manzan Allah? Akwai jahili a cikin malam musulunci kamar jahilin da ya jahilci al'anbiya wa haya'un, wanda zai zo ya ɗora al'ummar musulmi akan cewa manzan Allah matacce ne, ba shi da amfani bayan ya mutu, ko jin kuma baya yi? Ta yaya ba za mu ce mai wannan ƙudurin jahili ne ba? Mafi ƙarancin abin da za mu sifanta shi da shi kenan, mu ce masa jahili. Amin. To nake ga dinna shar'i na tsallake na tafi kan abin da shi na tsallake malam musulunci. Da na kawo abin da Shehu Suyuɗi ya faɗa, abin da shehunan Shehu Suyuɗi suka faɗa, abin da Shehu wane ya ce, abin da Shehu wane ya ce, duk bari na tsallake su.
Ma duba.
To na ba ku kwai kwafin, amma dai gobe-gobe na a dawo min da abata insha Allah, in Allah ya kai mu. Amin. Kuma sifanta wanda yake musun wannan da jahili ba faro ba, ba ni na fara ba, ko ban jawo muku abin da malaman nan suka faɗa ba, amma dai zan jawo wanda shi da kansa shi ma ya yi amfani da wannan salon nawa. Mu tafi wajen Shehu Afifuddin Yafi'i, yana cewa al'auliya'u taridu alaihim ahwalun yushahiduna fiha malakutas samawati wal ardi wa yanzuruna al anbiya'a ahya'an ghayr amwatin kama nazara an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama ila Musa alaihi salam fi qabrihi. Qala wa qad taqarrara anna ma jaza lil anbiya'i mu'jizatan jaza lil awliya'i karamatan bi sharti adami tahaddi. Qala har wa yau shehun shi ma shehu ya fi in maganar shehunsa yake hakaitarwa, yana cewa shehun nawa ya ce wala yunkiru dalika illa jahilun. Ba mai musa wannan, ba wai ma cewa fa ma'aikin Allah musa cewa ma'aikin Allah a raye yake ba, a musa cewa waliyan Allah ma za su iya ganin annabawan Allah ƙarara, tunda annabawan nan a raye suke, rayayyu ne. Kuma tunda sayyidina Rasulullahi Allah ya nuna masa annabawa, to abinda malam musulunci suke a kansa, duk abinda Allah ya yi wa annabinsa a babin mu'jiza, to Allah zai iya yi wa waliyinsa a babin karama. Da haka kenan ashe tunda ma'aikin Allah aka nuna masa annabawa ya gansu ƙarara da zatinsu da ruhinsu, ashe waliye za su iya ganin annabawa su ma waɗanda Allah ya zaɓa ya nufa daga cikin waliye, ashe za a yi nuna musu. Saboda me? Saboda abinda malamai suke tafi a kansa, duk abinda Allah ya wa annabinsa a babin mu'jiza, to Allah zai iya yi wa waliyinsa a babin karama. Shine wannan ɗin yake cewa la yunkiru dalika illa jahilun, ba mai musa haka sai wanda yake jahili. Duk wanda ka ji ya musa ya ja da wannan, ce to jahili ne. Wa nususul ulama fi hayatil anbiya'i kathiratun falnaktafi bi hadha alqadr. Mu tafi wajen tafka da warwara ta Shehul Islami a cikin wata risala tasa, qa'idatun azimatun fil farqi bayna ibadati ahli al-islami wal imani wa ibadati ahli shirki wan nifaqi. Zancen kenan kullun zancen koki, zancen gizo ba ya wuce na koki, shirka bid'a, shirka kafirci bid'a kullun. Shine yake cewa a babun magana akan ziyara, ya mance duk irin taɓargazar da ya shirga a babin tawassuli da istigasa, da ya zo a babin ziyara ya zo kan wannan hadisin na ma'aikin Allah, shi ne ke cewa fa maqsuduhu sallallahu alaihi wasallama bi qawlihi ma min rajulin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi hatta arudda alaihi bayanu hayatihi.
Allahu akbar.
Dan Taimiya ce abinda wannan hadisi na manzan Allah yake nufi cewa manzan Allah a raye yake. Wannan hadisi yana mana bayanin me? Yana mana bayanin rayuwar manzan Allah. In sake jawo muku nasin nasa. Fa maqsuduhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam bi qawlihi ma min rajulin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salamu bayanu hayatihi. To kuma ku ƙara ji kuma wa annahu yasma'u salama amma min qaribin. Wannan hadisi yana nuna mana cewa manzon Allah a raye yake, sannan kuma yana jin gaisuwar mai gaishe shi amma in kusa da shi yake.
Dan Allah ku dubi wannan ganganci. Wannan min qaribin Shehul Islami daga ina ta zo? Dan hadisi bai ce min qaribin ba, idlaqi. Dan haka shi hadisi ya mana ilaqi. Dan haka sawa'un min qaribin aw min ba'idin, ko Shehul Islami ya so ko Shehul Islami ya ki, min qaribin aw min ba'idin, ba mu yadda da min qaribin kurin ba. To ko da yake kuma shi ma ba'idin din ya sama masa aji, ya ce amma wa yuballighu salama min al-ba'idi, in na nesa ne masa gaisuwar to shi ba shi zai ji shi da kunnensa ba, amma mala'iku za su kawo masa labarin to wane na waje kaza yana gaishe ka ya Rasulullahi, ba cinyar ba. Ashe kenan Shehul Islami ina mahallin oma anta bi musmi'in man fil quburi da ababun tawassuli da istigasa kama kashi ka yaba shi akan manzon Allah. Ina mahallin wancan? Ina mahallin innaka mayyitun wa innahum mayyituna? Ina mahallin kullu nafsin dha'iqatul mauti? Ina mahallin bambance tawassuli da manzan Allah a halin yana rai da tawassuli da manzan Allah a bayan ya mutu? Bayan a nan ka zo ka yi itirafi kai ma cewa har bayan an ɗauran nasa ya rayu. Ka ce abin da wannan hadisi na manzan Allah yake nufi kenan, yana nufin hayatuhu, bayanu hayatihi. To ta ina ka samu kuma cewa ashe bayan ya rasu ba za a yi tawassuli da shi ba, bayan ga hadisi kai ma ka yadda hadisin ya tabbatar da cewa manzon Allah Allah ya raya shi, rayayye ne. Mu tafi wajen Albani. Yana raddi ne ma shi ga wani malami Ibn Tini a wani sharhi nasa na Bukhari, yana cewa almauta la yusalluna. Shi Ibn Tini a sharhinsa na Bukhari sai ya wannan gangancin, ya wannan jahilcin, sai ya ce ai matattu ba sa sallah a cikin wani bayani nasa. Ai a nan fa Albani ya ce da wa Allah ya haɗa shi, sai yake cewa laysa bi sahihin. Shi wannan magana ta almauta la yusalluna, ya ce laysa bi sahihin, wannan magana ce ba ingantacciya ba. La'annahu lam yarid nassun fi shar'i bi nafi zalika. Yace ai duk shari'ar musulunci, wala alqur'ani wala sunna, ba inda aka ce almauta la yusalluna. Wa huwa min al-umuri al-ghaibiyyati allati la yanbaghi al-battu fiha illa bi nassin. Wannan al'amari ne na gaiba wanda bai kamata wani ya gangancin ya ce akwai ko babu ba, sai ya ji. In zai ce babu to sai ya ji daga Allah ko daga manzon Allah. In zai ce akwai to ya ji daga Allah ko daga manzon Allah. Wa dhalika mafqudun, ya ce kuma babu wannan nassin, ba inda aka ce almauta la yusalluna. Yace kai bal qad jaa ma yubtilu itlaq alqawl bi, ya ce amma sunna abin da akwai hujja da ta zo wacce take ma wato lalata idlaqin wannan idlaqin da ya na cewa almauta la yusalluna. Wato da ba'dul mauta ma ya ce la yusalluna, to a ce bai karo da abin da ya tabbata ba a musulunci. Amma a musulunci abu ne wanda ya inganta cewa ba'dul mauta yusalluna. Wa huwa salatu Musa alaihi salam, ya ce ita ce sallar da manzo Allah ya ba mu labari ya ga Annabi Musa yana sallah fi qabrihi, a kabarinsa. Kama ra'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama lailata usriya bihi ala ma rawahu Muslimun fi sahihi. Wa kadhalika salatul anbiya alaihim salatu wassalamu muqtadina bihi fi tilka lailati kama thabata fi sahih. Thumma thabata anhu sallallahu alaihi wasallama annahu qala al anbiya'u ahya'un fi quburihim yusalluna. Da Albani ne ya kawo, ya ce akhrajahu Abu Ya'la bi isnadin jayyidin wa qad kharrajtuhu Fil ahadithi sahihati.
Allahu akbar.
To in yi muku ƙurunƙus. Yana nan a raye, yana jin mu, yana ganin mu, yana sane da abin da muke. Ba gaishe-gaishenmu da salatotin da muke masa kurin yake sani ba, a abin da muke ma na kirki da na rashin kirki duk yana sani. Kuma faɗarsa a hadisi ingantacce, ma'aikin Allah yana cewa hayati khairul lakum. A'a, ku saurara. Hayati khairul lakum, a rayuwata alkhairi ce gare ku. Tuhdi suna wa yuhdasu lakum, alkhairin rayuwata a tare da ku, duk abin da kuka farar akwai wahayi. Yanzu yanzu za ku farar da abu, a yanzu yanzu za kuma a farar muku da saukar da wahayi gare ni, a gaya muku hukuncin wannan abu kai tsaye, ba da istinbadi ba, ba da ijtihadi ba. Wa wafati khairul lakum, rasuwata kuma ita ma alkhairi ce gare ku. Saboda me ya ce? Saboda tu'radu alayya a'malukum, saboda ayyukanku gaba ɗaya ana nuna mun su. Yana macen yake gani? A macen yake ganin ayyukanmu? Tu'radu alayya a'malukum, ana nuna min, ana bijiran min da ayyukanku. Fama ra'aitu min khairin, abin da na gani na ayyukanku na alkhairi, hamidtullah alaihi, in gode wa Allah, in yabi Allah akai. Wa ma ra'aitu min sharrin, abin da na kunyi mummuna na sharri, istaghfartullah lakum, roƙa muku Allah gafara. Sallallahu ta'ala alayka ya sayyidi ya rasulullah. Yana nan cikin Bazzaru kuma gagar yake, hadisi ne ingatacce, babu mai suka akan wannan hadisin. In akwai shi yayi magana mu ji shi. Amanan min al-ahwali ya khayra alimi, bi dhilli su'ali ya tabibi wa hakimi, ajirni min an-niran وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا. الصلاة يا عباد الله. آمين.